Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mini Hanya, za a ji yadda a Ja'in da ke a yankin karamar hukumar Gwale rikici ya barke har da sare-sare, da inda har sai da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kafa dokar ta ɓaci kwana guda da kashe wani kwamandan bijilanti mai suna Baban Liya.
Dan gaskiya daga ma wuraren da muke muna jiyo ƙarar ihun shi a lokacin da suke ƙoƙarin kashe shi.
Suka sashi a tsakiya, na gaya ma, wallahi suka dinga sara shi da ka san kankana. Wallahi yanzu dai unguwar ana nan an sa mata kafiyu.
Sannan za a ji yadda a Rimin Kebe da ke a yankin karamar hukumar Ungogo ana tsaka da bikin babbar sallah, amma sai gashi wata mata ta rataye kanta.
Ta leƙa, ta shiga, ta kama ruwa, ta ga ba kowa, sai ta nemi kujera ta rataye kan.
Da hijabin da yake jikinta da shi ta taka kujera, ta zargo rafta ta jikin kwano, ta saman kwano kenan, ta ture kujerar ta rataye kanta dai nan take dai ta mutu.
Haka kuma za a ji yadda wasu daga cikin zaurawa a nan jihar Kano suka ce ya kamata tsofaffin mazajensu suke tuna baya a bikin nan na babbar sallah.
Ya kamata a ce zaman da auren da kuka yi da miji na da ya kamata a ce ya ɗan tallafo maka da wani abun. To amma nama sai dai ka ji ƙanshi a wani wajen.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda a rahoton Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu a jiyar da a Ɗan Tsinke da ke a ƙaramar hukumar Kumbotso aka gudanar da wasan langa. Sai dai har 'yan mata sun sha alwashin fara wasan langa na 'yan mata zalla.
Gaskiya muna so a dinga shirya, saboda in dai da za a shirya ma zan iya shiga, saboda ni irin waina abubuwan suna burge ni sosai, suna jan hankali na.
Suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To ma sauraro, barkanmu da sallah tare da fatan Allah ya maimaita mana, amin. Kuma za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka a yanzu mu leƙa wasu daga cikin tiken dabbobi da ke a nan birnin Kano. To kwana uku bayan hawa idin babbar sallah a Najeriya, amma kuma ga alama a nan Kanon Dabo ana iya ganin raguna da dama a tike, musamman ma a kasuwannin wucin gadi da aka samar a gefen tituna.
Ba wata tsada. Shi ragi ai sai an zo kan kayanka za ka yi ragi. In ba a zo ba za ka kawo mutum ne ka ce za ka yi mai ragi?
Wannan dai tamkar 'yar manuniya ce cewa raguna da dama sun yi kwantai a tike, musamman ma idan har an kwatanta su da shanu da kuma raƙuma. Ga dai yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da wasu masu dabbobi.
Wato shanu gwargwado alhamdulillah. Tsakani da Allah, wato yawancin shanun da ka gansu lokacin da muka hira da kai na farko, to yanzu gaba ɗayansu in ka ɗauke kamar waɗancan guda uku ɗin ko huɗu da suka rage, yanzu dai a nan kasuwar baki ɗaya ba ka sake samun wasu shanu wanda za ka siya ka yanka.
An samu ciniki kenan.
Alhamdulillah, bayan sallah Allah da ƙudurarsa, kafin sallah cinikin ba a samu yadda ake so ba, amma da yin bayan sallah kwana ɗaya da sallah biyu ga sallah an yi ciniki, ciniki na mamaki. Kanawa sun fito kuma sun nuna ƙoƙari da juriya wajen ainihin sayan abin layya, kuma sun yi layya iya tunanin ɗan adam wanda ya wuce wannan tunanin mutane layyar da aka.
To wasu kasuwannin ana ganin kamar ba a cinikin sosai ba, amma ku nan wace kasuwa ce?
Nan mu muna unguwa uku 'yan awaki.
Ku nan an yi cinikin?
A mun yi ciniki ba laifi, alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala, an yi ciniki mutuƙa wallahi, mun gode Allah.
Ga masana addini, ranakun yin layya kwanaki uku ne kacal, ciki har da ranar sallah. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mini Hanya za a ji yadda a Ja'in da ke a yankin ƙaramar hukumar Gwale rikici ya ɓarke har da sare-sare, da inda har sai da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kafa dokar ta ɓaci a Ja'in kwana guda da kashe wani kwamandan bijilanti mai suna Baban Liya.
Bayan an kai mamacin, yan uwan shi sai suka shigo suka hau unguwar da sara nan cikin unguwar. To sai bayan ma sun sari wata yarinya ne haka, sai kuma ake gaya musu ba 'yan nan ba ne ba, 'yan can cikin makera ne abin ya faru.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, na ga leƙa Rimin Kebe layin gidan gabas da ke a yankin ƙaramar hukumar Ungoggo, inda rahotanni suka ce wata mata ta rataye kanta.
A cewar shaidun gani da ido, matar ta je da yara guda biyu inda ta shiga wani gida da sunan za ta kama ruwa, sai kuma ta faki ido ta sanya gyalanta ta rataye kanta.
Zai baya misalin ƙarfe 5 na yamma zuwa 6. Allah ya kawo wata bayawa Allah, to amma ban san daga inda take ba, da 'ya'yanta guda biyu. Akwai wani gida nan maƙotanmu, sai ta ce da Allah taimaka a bata ruwa ta kama ruwa. To gidan irin gidan malaman nan ne, ana irin karatu dai da almajirai a ciki. To Allah da ikonsa ba kowa a gidan a wannan lokaci dan ana bikin sallah. Kowa ya dan tattafi inda za shi da yawukan sai yawon sallah. To Allah Ubangiji ya zo da ƙwara kwana da ta leƙa ta shiga ta kama ruwa ta ga ba kowa, sai ta nemi kujera ta rataye kanta.
Da igiya ta shiga ban ɗakin ta rataye kanta ko da me?
A hawa igiya wani ta aikata haka da gyalanta. Gyalan da mata suke yafawa da irinsu ta shiga ta je ta rataye kanta. Har yanzu ba tabbatar da kan cewa ga daga inda ta zo ba.
Kuma ba ma a san damuwar da ta sa har ta rataye kanta.
Ba wanda zai baku wannan labari sai Allah Ubangiji.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da faruwar al'amarin, sai dai ƙungiyar tallafawa da bayanan sirri ga jami'an tsaro wato Satchwell for Peace and Community Development Network ta yi ƙarin haske a kai. Ga Detective Nazifa Abdullahi, wato jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar.
Akwai wani gida, gidan Malam Musa, wanda gidan shi ainihin mai gidan wanda yanzu yake gidan gada yayi, sakamakon babansu malami ne yana irin bada taimako haka nasu na malamai, shi kuma sai ya gada. To amma ya fi ƙarfi a harkar walda, wanda gidan kuma kawai kango ne, sai dai kayan waldarsa da yake ajiyewa a ciki, da kuma idan ya yi baƙi sukan shiga su jira sa. To ita wannan mata ta zo jiya ta shiga jiransa, to sai ya kasance wasu suna tabbatar da cewa ya san da zuwanta, wasu kuma suna cewa bai san da zuwanta ba. Shi kuma wancan da kake gani yalo, shi kuma ya shiga gidan da niyyar ya kama ruwa a banɗaki. Yana shiga sai ga mace ta rataye kanta da hijabin da yake jikinta, da shi ta taka kujera ta zargo rafta ta jikin kwano, ta saman kwano kenan, ta ture kujerar ta rataye kanta dai nan take dai ta mutu.
Ƙungiyar Satchwell ta ce kawo yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike akan al'amarin.
Aka yi maza aka sanar da babban baturen 'yan sanda na Zango. Nan take DPO na Zango Alkali Baba ya turo da jami'ansa cikin gaggawa har da DCO. Aka zo aka kira mai unguwa, aka zo aka kunto ta, aka dora ta a mota aka tafi. Kashe kai fa ba karaman masifa bace ba, saboda matukar ka kashe kanka to alal haƙiƙanin gaskiya kayi sallah a banza, kayi azumi a banza, duk wani abu da kai na alkhairi kayi a banza saboda ka kashe kanka.
To a rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu za a je da ɗan tsinke aka gudanar da wasan langa wanda ke daga cikin bukukuwan sallah babba a nan jihar Kano. Sai dai kafin sannan ina ga waiwayi rayuwar wasu daga cikin zaurawa mata, musamman ma a bikin babbar sallah ta bana. Shin ko yaya zaurawa mata suka ji? Ga wasu da Salisu Hussein Usman ya gana da su.
Mu zawarawa ne, gashi muna zauzaune, amma sallah ta zo ga wani yanayi ba yacce za a yi sai haƙuri. Don haka tsofaffin zawarawa sai ku rinka tausaya wa zawarawa tsofaffi. Allah ya taimaka mana.
Amma ya batun naman sallar ku zawara babu kenan a gurin ku?
Gaskiya babu. In ma da kuɗin dai sai dai a ce Allah ya rufe asiri.
Amma dai ku ji kanshi yanzu a makota.
Gaskiya sai dai mu ji kamshi fa a makota.
Kuma gidajen ku a ɗan sassan muku.
Eh, ana ɗan kawowa dai, amma dai sai dai a ce.
Ba kamar sanda kina gidan mijinki ba.
A ba kamar sanda ana can ba.
Amma ba za a ɗan gyaggyara a daidaita a koma gidajen mazajen ba.
To Allah ya daidaita mu. In na koman ne. In ko ba na koman ba ne, Allah ka zaɓa abin da ifa alkhairi.
Ita ma wata bazawara ta ce akwai buƙatar tsofaffin mazajensu suke tuna baya, musamman ma a bikin babbar sallah.
Mun ji daɗin wannan sallah gaskiya da aka, sai dai kuma ana cikin wani hali.
Kamar wani irin hali?
Halin da ake ciki, su zawarawa suna cikin wani hali. Halin da ake ciki, ya kamata a ce zaman da auren da kuka yi da miji na da ya kamata a ce ya ɗan tallafo maka da wani abun. To amma nama sai dai ka ji ƙanshi a wani wajen.
To amma ke ba kya kallon cewar su tsofaffin mazajen za su ga dama su kama abin da suke so su ga matayen sun tsinci kansu a halin kenan, ko za ki zuciya ki koma gidan tsohon mijin?
To, wani yana da wannan halin, wani kuma ba shi da wannan halin. Mu kuma da muke zaune a gidaje, Allah ya ba mu mazaje na gari.
Tuni dai gwamnatin jihar Kano ta dawo da shirin nan na auren zaurawa domin rage wa zaurawa raɗaɗin zaman kaɗaici, sai dai kuma su ma zaurawa maza sun zamto abin Allah sarki igayen fura ba nono, kasancewar babu mai toya musu naman sallah. To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu. Inda a ɗan tsinke da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, ƙungiyar ci gaban ɗan tsinke ta shirya gagarumin wasan langa. A yayin gagarumin wasan langar a ɗan tsinke, matasa maza da mata sun halarta domin samun nishaɗi a bikin babbar sallah ta bana. Rabi'u Suleiman mai matasa shine sakataren kwamitin shirya wasan langa a ɗan tsinke.
Wannan wasa mun ƙirƙire shi ne na farko domin mu faɗakar da matasanmu illar da shaye-shaye take da shi. Abu na biyu, mu faɗakar da su alfanun da sana'o'i suke da su da dogaro da kai a tsakanin al'umma. Sai na uku, mu faɗakar da kawunanmu alfanun da ilimi na addini da na boko yake da shi a tsakanin al'umma irin wannan da muke tare da shi a cikin society ɗinmu. Sannan abu na ƙarshe shine mu haɓaka al'ada wadda wannan kusan wasa na langa kusan jama'a da dama sun mamanta da shi. To sai muke ganin in muka farfaɗo da shi za mu haɓaka al'adar yanda za mu sanar da waɗanda ba su sani ba. Yanzu kamar yadda kake gani, duk mutane gashi nan suna shauƙi, suna farin ciki kasancewa dama wannan rana ta sallah ce.
An dai gwabza wasan langa cikin nishaɗi wanda ya samu halartar maza da mata.
Malama Maryam, ko me ya ja hankalinki zuwa wajen irin wannan taro na gargajiya?
Gaskiya saboda muna so a dinga yin irin wayannan tarurruka saboda ƙawata al'adun na Hausa, kuma gaskiya abin nan ya burge ni. Ya ƙawatar da ni saboda yadda na ga jama'a sun taru a gurin suna gani abin
A to ko me kiran ku ga masu da wannan wasa, ba kwa so a dinga shi da irin na mata irin naku?
Gaskiya muna so a dinga shirya, saboda in dai da za a shirya ma zan iya shiga, saboda ni irin wayannan abubuwan suna burge ni sosai, suna jan hankali na.
Ga dukkan alamu bullo da wasanni irin waɗannan na da manufar ɗauke hankalin matasa daga shaye-shayen kayan maye da kuma ayyukan daba.
Yanzu gashi nan dai wasa yana gudana tsakanin ɗan tsinke traders da ayya ayya ayya, ai sun cinye su ma baki ɗaya, sun yi abin da ake ce majaga kenan, sun kayar da kowa da kowa. Wannan yana nuna mana kenan cewa ɗan tsinke su ne suka samu nasara a karon farko na gudanar da wannan wasa.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi wayo, inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan tebura mall, filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited. Mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Magajin Rabi'u Kwankwaso Abba za mu bi mu dai. Ga mai jimirin aiki ta mukari ya Kwankwasa gwarzon jagora.
Shugaban rukunin kamfanonin Sarkin Yaƙi Classical Estate Management da Ska Classical Engineering Services da Skajab Global Property Company, Alhaji Saminu Khalid Abdullahi, Sarkin Yaƙin Matasa, yake taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da Madugu Jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso barka da idin babbar sallah. Da fatan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf kayi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, ya karɓi dukkanin ibadu da addu'o'in da ka gabatar da wanda masoya da magoya baya suka yi maka na fatan alkhairi da kammala mulki lafiya a waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja masu albarka. Haka saƙon barka da sallah ga mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu da ɗan majalisar wakilai ta tarayya Honorable MB Shehu da ɗan majalisar dokoki na jiha Honorable Tukur Muhammad da shugaban riko na ƙaramar hukumar Fagge Honorable Habu Ibrahim Fage da mataimakinsa Honorable Sha'ibu Adamu da sakataren mulki Farfesa Bashir Yusuf da kansilolin riko da shugabannin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Fagge da al'ummar Jaba da ma al'ummar ƙaramar hukumar Fagge da al'ummar jihar Kano baki ɗaya kwata. Da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana ya karɓi ibadunmu. Wannan saƙon barka da sallah ne daga Alhaji Saminu Khalid Abdullahi Jaba, sarkin yaƙin matasa.
Kai ku ƙara gaya musu abban dai muke ra'ayi matuƙa gaya.
To madalla, to yanzu kuma sai rahoton gane mana hanya. Inda a ja'in da ke a yankin karamar hukumar Gwale rikici ne ya barke har da sare-sare, da inda har sai da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kafa dokar ta ɓata a unguwar kwana guda da kashe wani kwamandan bijilanta na 'yan dillalai wato Baban Liya.
Wurin ƙarfe 10 haka saura na daren jiya sai muka dan fara jin guje-guje cikin unguwa. To daga nan dai yara duk suka shishigo gida, sai can dan anjima kamar wurin 11 saura shi ma sai muka dan fara jin tashin tear gas. To daga nan ne sai aka ce rigima ake yi da 'yan nan cikin area, 'yan nan makera ne da 'yan nan cikin duk dai jayin din ne. To su sun shigo sun kawo musu farmaki ne haka cikin unguwar. To shi ne shi wanda Allah ya mishi rasuwa, shi mamacin, sai ya bi su da baya yake cewa da Allah su zauna a yi sulhu, abin da yake faruwa in na zuwa wajen jami'an tsaro ne a samu aje saboda a nemi a kashe rigima. To daga nan ne dai gaskiya su kuma suka farmashi da sara. Dan gaskiya daga ma wuraren da muke muna jiyo ƙarar ihun shi a lokacin da suke ƙoƙarin kashe shi. To shine da abin da muka san ya faru. To kuma yau da safe bayan an kai mamacin, yan uwan shi sai suka shigo suka hau unguwar da sara nan cikin unguwar. To sai bayan ma sun sari wata yarinya ne haka, sai kuma ake gaya musu ba yan nan ba ne ba, yan can cikin makera ne abin ya faru.
Tun da farko dai an ce rikicin ya samo asali ne akan yadda wasu matasa daga makera suke fakon wani matashi daga 'yan dillalai da suka zarge shi da kai musu hari, kuma a ƙoƙarin tamke shi sai ya sulale ya koma unguwarsu ta 'yan dillale, inda kuma aka zargi 'yan dillale da ba shi kariya. To sai dai kuma an ce shiga tsakani da shi kwamandan mijilantin 'yan dillale ya yi ya zamto sanadin yi masa kisan gilla.
Jiya ne da daddare misalin ƙarfe 10, wallahi irin 'yan daba nan na cikin Ɗorayi suka yi gangami da su da 'yan uwansa haka, 'yan makotan layin su ko suka shigo unguwar nan layin Aliko. Billahi lazi na gaya ma suke so su tada hankalin mutane. To 'yan bijilan ɗin layin da 'yan unguwa aka yi gangami aka ce a kare kai irin to an kora su haka sun shigo yaran an kora su. To shi wannan marigayi shugaban 'yan bijilan na layin sai ce irin an bar layi ba mutane su bari su dawo. Wallahi ma Rabi garin dawowa yaron ya shiga wani layi yana dudduba, ashe 'yan daban sun buya wasu suka sashi a tsakiya na gaya ma wallahi suka dinga sara shi da ka san kankana haka suka raga har sai suka raba shi da duniya. Nan suka sassari nasara abin fa na gaya ma ana ɗauki ba daɗi har ƙarfe 3 dare. 'Yan sanda Allah ya taimaka 'yan sanda suka suna ta harba tiyaga da harba harbe.
To amma kuma a yau da safe ne rikicin ya ƙara ɓarkewa a tsakanin unguwar Makera da kuma 'yan dillalai, wadda ke da nasaba da ƙoƙarin ɗaukar fansa kan kisan da aka zargi 'yan unguwar Makera da yi wa kwamandan mijilanta na 'yan dillalai wato Baban Liya.
Wallahi yanzu dai unguwar ana nan sa mata kafiyu. To kuma yanzu ana magana cewa 'yan uwansa su ma 'yan cikin gari sun ci za su zo ɗaukan fansa, za su shigo unguwa ɗaukan fansa.
Unguwar mu tana cikin tashin hankali, da Allah gwamnati ta taimaka mana, jami'an tsaro su shiga cikin al'amarin su sai saboda akwai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba suna shiga cikin tashin hankali. Muna da yara a unguwa samari waɗanda babu ruwan su ko shaye-shaye ba sa yi. Yanzu haka kowa an ɗaga mai hankali, yara a gida ƙananu. Da Allah jami'an tsaro mun san suna ƙoƙari a daɗa taimakawa.
Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Hussainu Gumel ya tura jami'an tsaro inda aka hana kowa fitowa domin tabbatar da tsaro. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, kuma dukan ƙoƙarin jin ta bakinsa ya citira.
Shin ko ta yaya za a warware wannan rikici? Masu hikima dai na cewa ai abin da dukkan haƙuri bai bayar da shi ba, to kuwa rashin sa baya taɓa bayar da shi. To da yake har yanzu ana ci gaba da bukukuwan sallah, sai gashi wasu daga cikin masu sayar da kaskon tuyar nama da kuma matsami sun koka da yadda a bana ba su samu ciniki ba. Ga dai yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da wasu daga cikinsu.
Idris Yusuf.
Wace sana'a ake?
Sana'a sai da kayan suya.
To Malam Idris, ya yanayin na ga kayan kaman gasu da yawa a gabanka haka. Shin bana ba a samu ciniki ba ne kaman shekarun baya ko ya?
Eh, daman da bambanci akan cinikin bara, kuma akwai bambanci akan ɗaya shekara ma ta yake. Baya cinikin bana cinikin ya fi na kowace shekara ƙasa.
Yanzu kana so ka ce kaman an bar ku da kayan kenan, kun yi bandaro koya?
Yawwa, kaya ba kama na bara ba ne. Kayan an bar mu da shi, ban san kuma ina Allah zai ba. Ko Allah zai kawo mai son baya ko kuma sai baɗin kuma Allahu alam.
To yanzu ajiye kayan za a yi ta yi ko kuma dai a hankali a hankali za su ƙare?
Ya ban ma fasa kasa, saboda ya zama ita ce kawai sana'a. Kullum muna kasa, wasu kamar irin wannan kwanuka masu sayan na gini suna amfani da shi. Shi kuma murahu masu ɗan harkar suna ko biki suna amfani da shi.
To amma misali, me kake ganin ya kawo rashin cinikin kayan suyan haka a bana?
Allah ya kai kuma da hannun gwamnati, saboda ta janye wannan tallafin da aka yi na mai, ya sa mafi yawanci jama'a sun takuru.
To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce gaskiya na tausaya wa magidancin nan da barayi a daidaita sahu suka yi wa ƙwace a titin Zaria Road. Saƙo daga Abdul Angon Ikilima Kushi Kauri, jihar Gombe. Da fatan za a ƙara kulawa a yayin shiga a daidaita sahu. Saƙo daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Masu kwacen waya, Allah dai ya shirye ku. Sako daga Habun Janka Sheka a ci lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ya sauke ku lafiya. Sako daga Sunusu Gwamnati Gandun Albasa. Masu ba da taimako, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Isiya Nasidi Burji Doguwa. Ya kamata gwamnati ta biya 'yan shara haƙoƙinsu. Sako daga Murtala General Daurawa. Su kuwa saƙonnin Sani Aliyu Kafinta Butalawa Kura da na Sayyada Ummita Awwal Sharifai da na Hassan na Usaini Yayan Gambo 'yan awaki da na Mami Ja'in da na Halimatu Ibrahim Tukuntawa da na Muhammad Bello Gombe da na Maman Mardiya Hotoro da na Ibrahim Mai Karfe Kurna Ina Mafita da na Hajiya Hauwa Wanzan Sharifai da na Fatima Salisu Gabari da na Bashir Mai Yari Kurmi Rano da kuma saƙon Ibrahim Damuna Mai Fiyo Wata kasuwar Ƙofar Wambai. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To a nan kuma muna gayyatar Tasu Muhammad mai fama da ciwon hanta, wanda wani bawan Allah ya kawo masa tallafin ₦30,000 tun a ranar Asabar da ta gabata. Tuni dai muka sanar da su, kuma tuni mun siyo musu magunguna na ₦20,000, kana ga ₦10,000 za a danka masa. To a nan kuma wani magidanci mai suna Muhammad Sunusi Sharu daga yankin karamar hukumar Ungoggo na neman ɗaukin al'umma saboda fama da ciwon ido da yake yi, wanda hakan ya sanya asibitin Maka suka buƙaci kuɗi ₦900,000 domin yi masa aiki domin a ceto ganinsa.
Aiki ne ya same ni na aikin ido kuma a asibitin Makka. To yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya sun ce ba za su iya ba, sai dai in nemi 'yan siyasa. To kuma aikin Allah da manzansa, tunda an ce in nemi 'yan siyasa, to su kuma 'yan siyasa su gode wa Allah tunda Allah ya sa an ce a neme su. Aikin nan na biya kuɗin farko ₦100,000 da wani abu. Sannan wannan kuɗi na biyu 900,000 da naira 6,000 shine ba zan iya ba. Shine kuma ake so al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma wai 'yan siyasa kawai ba, duk wanda Allah ya yi zai taimaka ya taimaka min. Ubangiji Allah ya sa min wannan aiki. Musamman akwai 'yan siyasan mu wanda zan kira a gare su, su in suka ji na san su kuma za su iya taimaka min, kamar Kawu Sumaila zai iya, kamar sanata ta Kano ta Tsakiya shi ma Rufai Sani Hanga zai iya. Sannan kuma akwai Abdulsalam Abdulkarim Zaura da yake kuma shi din local government din mu ɗaya da shi, da haka shi ma sarkin taimako ne zai iya. Ga kuma Barau Jibrin, sanata Kano ta Arewa, shi ma zai iya. Sannan kuma sauran 'yan siyasa kamar irin su Abdulmajid Dan Bilki Dan kuma da shi ma zai sa a yi, kuma shi ma zai iya. Sannan ga irin su tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, shi ma zai iya da ƙarƙashin Foundation nasa. Sannan kuma akwai Gogo Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, ita ma za ta iya idan ta ji. Ga irin su na Madobi Musa Ilyasu Kwankwaso, shi ma mutumin kirki na, in ya ji zai iya taimaka min ni ex Nigerian military. Sannan kuma ga Shaban Sharada, shi ma aikinsa ne wannan, idan ya ji shi ma zai iya. Ga irin su Bashir Hayaji Zantile, shi ma zai sa a yi kuma mai yi ne. Kuma da sauran al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin Allah ne da manzansa, domin duk wanda ya rasa idan sabi, Allah ya ce in dai haƙuri ya bar wa Allah ya yi tawakkali, to Allah zai gina ma gida aljanna. To kuma in ka ceto wannan mutumin, to kaga Allah kaɗai ya san sakamakon da Allah zai baka. Dan haka duk wanda zai yi a kaman ɗauki akan wannan abin da ya same ni, ni ex Nigerian Army nake roƙon bayan Allah.
To akwai shaidar asibiti da kuma lambar waya ga dukkanin bayan Allah da za su so su tallafa masa. To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.